Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Rufaffen Duma kashi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Wurin taron ɗin yake da mutane da taron ya shafa. Shugaban taron Waziri ya miƙe rai da kowa sannan ya ci gaba da magana. Kamar koyaushe, akwai sabon saƙo daga boss. Kowa ya san zaɓe ya gabato. Sauran kwanaki kaɗan, kuma muna son namu ya samu kujera. Abu guda ya rage mana, tare tarzoma a yankin Sanata Barau, ta yadda mutane za su tausaya masa su kada ƙuri'unsu, tunda har an kai masa hari. Za su ɗauka daga 'yan adawa ne. Sai saƙo na biyu gare ka Barau. Barau ya ɗaga kansa ya kalli Waziri da 'yan muci-mucin idanuwansa alamun yana jin sa. Soyayya ta kulli tsakanin ɗanka Muhammad da Maryam. Maryam da 'yar jarida da ta shigar mana rayuwa ce. Ta hana mu shaƙar numfashi ƙwaƙƙwara, sai zaƙule-zaƙule take yi mana. Shi ne ɗanka zai ce zai aure ta? Ba za mu yarda da hakan ba. Mun san bata samu ba, da ta samu, da tun ta bayyana mu ga al'umma. Amma shigarta cikin gidan ɗanka zai saka ta samu. Saboda haka boss ya yi maka umarni daga san yadda za ka yi ka raba alaƙar, idan ba haka ba za a ɗauki matakin da sai ka girgiza ba iya shi kaɗai ba. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Bara ya sake ajiyar zuciya ya ce, Waziri, ba boss ne kaɗai a cikin wannan yanayi ba. Ni kaina ina cikin tashin hankali matsananci. Ba jin magana ta yake ba, bare na hana shi. Ni fa mantawa ma nake na haifa Muhammad saboda taurin kansa da bakar aƙidarsa. Duk da haka ya kamata a taka wa abin birki. Za a taka. Waziri ya kalli Rayyan ya ce, Ofisa, ba ma buƙatar jami'ai a ranar da za a yi faɗan daban nan. Ba za a samu ba. Ya yi kyau. Audu, ka zauna da shugaban yaran, ka lissafa musu wuraren da za a tada tarzomar a cikin kwana guda kacal, a ɗauke hankalin jama'a, a ranar za a fitar da kayan nan ma. An gama yallaɓai, daga nan ma zan zarce wurinsu ne. Haka nake so. Daga nan kowa ya watse. Iska na kaɗawa sosai, akwai sanyi mai ratsa jikin ɗan adam. Wurin ya kawai da hayaniyar jama'a. ‘Yan daba na kiran juna, wasu na shan taba, wasu na gudu addabar wuƙa da bulala. An ce saura kwanaki 4 zaɓe, kuma wannan daren za a yanke shawara akan yadda za mu tunkari abokanan gaba idan suka kawo mana hayaniya. Shugabansu ya faɗa. Daga nesa kaɗan su Barau ne su biyar kan wata ƙatuwar tabarma. Suna kallon me ke faruwa daga nesa. Ba sa son a gane su, hakan yasa suka zauna daga nesa, kuma cikin duhu babu haske sai na torchlight. Shugaban ya ci gaba da magana. Ku saurara da kyau, ba fa zama muka zo na hira ba. Magana ce za mu yi ta akan wuraren da za mu hana zaman lafiya domin laƙabawa abokanan gaban shugabanmu. Zaɓe yana gabatowa, kuma waɗanda suka ɗauki kansu kamar sun fi mu za mu gane cewa gari ɗaya baya ɗaukar sarakuna biyu. Ya kuma jan dogon numfashi, ya wulwula wulƙarsa gefe da gefe, ya zuƙi sigari ta bada wani hayaƙi. Tuna aka ɗau ihu ana sowa. Allah bar maza oga, ba wani shege wallahi sai sun jira. Da farko za mu kai hari filin makarantar gwamnati. Nan za mu kafa sansani. Duk wanda ya kawo ɗan takara ya gangami sai mun tarwatsa su. Amma fa kada a taɓa yaran kowa. Na biyu, za mu shiga kasuwar Central Market. Nan kuwa ba za mu bari a yi rabon kuɗi ba. Kawai rufe hanya za mu yi. Wuri na uku, tashar mota. Nan kuwa duk wanda aka ga yana tallata jam'iyyar Sanata Barau a ƙaddamar wa shege kawai. Amma fa ta iya kwanciyar jinya ba ta zuwa barzahu ba. Sannan a rufe harabar gidan rediyo. Hayaniya ce ta tashi, wasu na dariya, wasu na busa ƙaho, wasu na ƙara. Wani cike da muryar cakaku ya ce, Shugaba, ya kuma gidan gwamnati, muna so mu hana 'yan adawa shiga da daddare. Shugaban nasu ya ɗaga hannu ya ce, A yi shiru, a dakata, za a yi haka, amma sai a cikin dare. Wannan aikin na dare ne, ka tara yara 12 masu ƙarfi, idan suka samu labarin wani ya zo da shirin tada hankula, sai mu tarwatsa kafin safiya. Dare da rana tamkar uwa da uba ne, duk mai bacci sai an tashe shi. Daga baya kuwa Audu kuma ya fito ya ce da su, Ku tuna, wannan abu zai jawo ido, hukuma za ta yi bincike, ku kasance masu hankali kada a kama ku. Idan aka ce ku tsaya ku gudu, ku bar wani ya faɗi kafin ku faɗi. Rana ba ta ƙarewa sai an sha ruwan ɗumi. An gama jan wuya. Suka soma watsewa suna haɗa hanya saboda wasu sun cako. Audu ya murmusa ya aika wa Sanata Barau saƙo ya ce, Mun gama shirin wuraren da za a hana zaman lafiya. Ka kwanta ka yi bacci da mai shari, ka zama gwamna ka gama. Barau ya yi dariya ya miƙe ya ce, Mu ne siyasa, mu muka san yadda ake wasa da hankalin talakawa, 'yan adawa ma ba mu bari ba. A ranar da za ta taho suka yi waya da Muhammad, tana ɗaga waya ta ce, Allah ya taimaki sadauki na. Ta faɗa tana murmushi. Murmushin da cikin kunnensa sai da sautinsa. Matar sadauki, haka zami da ke? Dariya ta yi gyara zama ta ce, afuwan sadauki na, na san ba za ka bani ba. Ya juyar da kansa kamar tana ganin sa ya ce, ni na san ba kya ji miss, amma ba zan iya ɗauke kai a lamuranki ba. Shi yasa na saka yarana su sa ido a kanki. Sadauki, ai dama na san ba za ka bani ba, ya aikin to? Aiki ba daɗi. Kin ganin ina kewarki, sai tunaninki nake kamar idan na dawo mu kuma zuwa date a bik ɗin nan. Ya faɗa cike da zolaya. Ta saka masa harara kamar yana kallonta kafin ta ce, a'a, jirgin sama. Shi yake son ki hau? Sadauki, wasa nake ba shi nake so ba. Kai nake so kawai. Yar albarka kenan. Bari dai in dawo tukunna, sai mu ga ya za a yi. Ina zuwa zan je na samu baffana ya zo mu je gidanku. Dan Allah ka bari na cimma burina. Cimma burinki abu ne mai sauƙi tunda ina tare da ke. Sadauki, shh. Kin kira ni sadauki, kuma kina jin tsoron ko ba zan iya kare ki ba? Ai zuciya ba sai soja ba. Mu ma kwaman nan muna da ita. Ba sai da allura take motsawa ba. Sitil sadauki na, ina son ka bani lokaci. Kawai ki ce Muhammad, ba na son ka. Ga wuƙa ka soka a cikin ka. La la la, in ka soka wuƙa ka tafi, in zauna da wa? Burinki. Ta yi dariya kawai ta ce, bari ka dawo sai mu yi magana kawai. Allah ya dawo da ku lafiya. Amin. Daga can kuwa Muhammad sauƙi ajiyar zuciya ya ce, Miss, aure na garkuwa ne a wurinki. ‘Yan daba sun isa kowane lungu da saƙo, wasu a kan babura, wasu a ƙafa. Hannayensu kuwa ɗauke da wuƙaƙe da sanduna da kwalabe masu ɗauke da man fetur domin ƙone-ƙone. Tuni suka karkasa kawunansu, suka fantama wuraren da za su kai hari kamar yadda suka ƙudurta. Tarzoma ta fi tsauri a cikin Central Market, domin kuwa wasu daga cikin 'yan kasuwa ba su naɗe hannu wuri guda ba, sai da suka mai da martani. Matasa suka tattaro sanduna da suka ajiye su ma saboda irin wannan rana. Ba za mu bari ku lalata mana wurin sana'a ba, wannan ba filin daga ba ne ba, wurin da muke neman nasawa a cikinmu ne. A nan muke ci muke sha, duk wanda ya kawo mana rikici sai dai ya zama nama a ƙasa. Tuni kuwa yaran oga suka fasa ihu suka soma magana. Ai ko lahira za ta yi baƙi yau. Wani ya ce, a yau sai mun nuna muku shayi ruwa ne. Daga nan fa sai rikici ya ɓalle, aka soma jifan duwatsu, ji kake ƙara fashewar gilashi, ga hayaƙin taya da aka soma cinnawa wuta. Samari suka hanzin kafa shinge da babura a ƙoƙarin su na hana su shiga cikin kasuwar. Wani matashi ya ce, ku tare hanyoyi fa, ku rufe shaguna. ‘Yan daban nan suka soma ƙone-ƙone, dama da fetur ɗin suka shigo kasuwar suka fara kunna wuta. Wani ya ce, in har kuna son zaman lafiya da kwanciyar hankali, to kar wanda ya zaɓi Sanata Barau, ku zaɓi Sunusi Shehu. A nan ne jama'a suka fara Allah wadai da siyasa. Kina aiko su aka yi kasa zaɓi Sanata Barau? Mutumin da yake musu komai, shine za a ci kasa zaɓe sa? Ko ɗan Muhammad Sagir ai za su ba shi ƙuri'unsu. Bare kuma yanzu da aka zo za a hana su zaman lafiya? Haka suka tada hankulan ɗalibai ma a cikin makaranta. Hankulan mutane suka tashi sosai, masu gida sun garkame gidajensu. Haka suka yi a tasha. Babu ɗan sandan da ya kawo musu ɗauki. Da yawa sun gudu saboda lamarin ya soma ƙazanta, domin an fara soke-soken wuƙa. Ko da Maryam suka shiga gari duk da akwai duhu, sai da ta gane an yi wata rigima saboda yadda hayaƙi ke tashi daga cikin tasha. Ta kalli Maji ta ce, Maji, dama ana faɗa ne a Kaduna? Maji ya ce, Hajiya, ba ni da labari ba, amma ga dukkan alamu faɗa ne aka yi. Ki san zaɓe ya tunkaro ai, ba abin da ba za a gani ba. To Allah ya kyauta, Allah ya sa ba a samu asarar rayuka ba. Amin. Haka suka wuce tana ta jajantawa. Washe gari tana kunna wayarta ta ga labarin ƙarfe 8 na safe. Rahoto. Fada ya tashi a Central Market Kaduna daga Abis Sa'id Global Times. A jiya ne da yamma a garin Kaduna aka samu tashin hankula daga wurare mabambanta yayin da aka samu barkewar fada a tsakanin 'yan daba da mazauna kasuwar Sheikh Abubakar Gumi Market, wato babbar kasuwar Kaduna da aka fi sani da Central Market. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa rikicin ya fara ne da yamma. Wasu 'yan daba suka shigo ɗauke da makamai, wasu a babura, wasu a ƙasa. Duk da matasan cikin kasuwar sun so su tare abin, amma sun fi ƙarfinsu. Sun rushe musu rumfuna kuma sun hana su sana'arsu a jiya. Mazauna kasuwar sun yi ƙoƙarin haɗa shinge akan manyan hanyoyin shiga kasuwar, amma Allah bai ba su nasara ba. Lamarin da ya rikida zuwa faɗa mai tsanani. An yi jifa da duwatsu, an kunna wuta a bakin titi. Hayaƙi ya mamaye kasuwa har zuwa titin Ahmadu Bello Way. Mun tattauna da wani ɗan kasuwa inda ya shaida mana cewa muna aiwatar da sana'o'inmu kawai. Daga bayan matasanmu suka hana mu shiga, amma sai da suka ji musu rauni.
Dole muka kulle shagunanmu domin mu tsira da ranmu, saboda yawan 'yan daban da makamansu ba mu da irinsu. Gashi babu ɗan sandan da ya shigo ya kawo mana ɗauki. Kamar yadda kake gani, har yanzu wuta wasu shagunan ba su yi sanyi ba. Duk dan siyasa ake mana wannan izayar, to Shehu Sunusi sai mun zaɓi Barau idan ya suka kashe mu a gidajenmu. Kamar yadda muka ji na shaidu, mun yi ƙoƙarin ji daga bakin rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna, DPO Rayyan Abubakar, yayin da ya ce da mu, mun kai musu ɗauki, sai da ƙwararren lokaci, kasancewa ba mu samu labari na kasuwa akan kari ba. Wuraren da aka yi harin daba kusan wuri uku ne zuwa huɗu. Mun yi nasarar cafke mutum 16 a makarantar gwamnati, mun kama su da sanduna da makamai da kuma kayan maye. Za a miƙa su kotu bayan an kammala bincike. Lamarin dai ya haddasa cikas ga 'yan kasuwa, domin kuwa ba a samu ciniki ba a rana. 'Yan kasuwa sun yi kira ga gwamnati da ta tsaurara tsaro kafin lokacin zaɓe domin gujewa sake faruwar irin wannan rikici. Global Times ta ziyarci wurin da daddare, inda har a lokacin ana ganin ƙonannun tayoyi da rumfunan da aka lalata. 'Yan kasuwa sun bayyana tsoro da kuma damuwa akan lamarin. Sun yi kira ga shugabanni da hana 'yan siyasa amfani da matasa wajen tada rikici ana ɗaga hankalin talakawa. Maryam na gama kalla ta sauke ajiyar zuciya. A fili kuwa cewa ta yi, set up ne. Tashi ta domin ta je ta yi wanka ta shirya ta tafi ofis. Sai kuma ta ga bayanin Barau Muhammad ya shigo. A wani rahoto daga manema labarai da aka gudanar, Sanata Barau ya ba da haƙuri tare da alƙawarin kafa kwamitin tallafi domin taimaka waɗanda suka yi asara. Ina kira ga duk wanda wannan lamari ya shafa da su kwantar da hankulansu, za mu tallafa muku, za mu kuma tabbatar da cewa irin wannan lamari bai sake faruwa ba, musamman a lokacin zaɓe. An ɗauki rahotanni na martanin jama'a daban-daban inda ya kasu kashi biyu. Malam Idris na ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwar ya ce, idan har da gaske sanata zai tallafa mana ta hanyar ba mu diyya da gaske, muna masa addu'a, amma muna so gwamnati ta kawo tsaro, ba kawai bayan an yi ɓarna ba a zo ana rarraba mana kuɗi. Wata kuwa da ake kira da Hajiya Aisha, mai shagon kayan mata, wadda abin ya shafe ta ta ce, mun ga yadda aka rusa mana rumfuna, idan gwamnati bata tsaurara doka ba, gobe ma za su sake dawowa. Mu mata da yara muna cikin tsoro a koda yaushe. A gefe guda kuwa Shehu Sunusi, wanda ake zargi da sa hannunsa a haddasa fitina, ya fito ya magantu, ya yi jawabin jan hankali ga al'umma da 'yan jarida. Wannan shari ne na 'yan adawa, ban taɓa ba da umarnin a tada rikici ba. Ina kira ga jami'an tsaro da su gudanar da bincike mai zaman kansa don bankaɗo masu laifin. Sai dai ba kowa ne ya amince da bayaninsa ba, musamman da 'yan daban suka ambaci sunansa. Wani matashi da aka tambaye shi cewa yayi, mu mun san wanda ya kawo mana 'yan daba. Idan gwamnati za ta yi abin da ya dace, su ya kamata a kama, ba zo ana addabar talakawa ba. A bar bincike ya kai kowa inda yake. Har zuwa wannan lokaci dai, jami'an tsaro na ikirarin sun kama mutum 16, suna ci gaba da bincike kuma za a gurfanar da su a gaban kotu. Kasuwar dai an rufe ta tsawon yini guda, lamarin da ya sa farashin kayan masarufi ya fara tashi. Maryam ta kiɗa kai ta ce a fili, duniyar nan babu gaskiya, saboda mulki babu kalar asara da masifin da ba za a caza wa talaka ba. Su kuma talakawan har yanzu idanuwan sun kasa ganin zahiri, ko kuma suna gani amma suna danne kansu saboda wasu dalilai marasa tushe, musamman ma na son kuɗi. Tashi ta shige ban ɗaki. Ta gama shiryawa sannan ta fito falo, suka gaisa da mama. Bayan sun gaisa ne mama ta gaya mata, ai Yusuf ya fara zuwa aiki kamfanin sa Muhammad, sannan ya kai Zubaida makaranta domin ta ci gaba da samun ilimi. Maryam ta yi dariya kafin ta ce, ya kyauta gaskiya, dama ni ma ina son na kai ta ya riga ni. Ina ƙoƙarin ganin na nemo iyayenta ne, amma ban san ta ina zan fara ba. Duk da sun ga labarai, ba su zo neman ‘yarsu ba. Kin ga kenan, su ma ba sa son ɗaukar nauyinta ne. Mama ta ce, to Allah ya sa mu dace. Jiya na shiga maƙota wurin Hajiya Bilkisu dubiya, yaro dai abin tausayi. Maryam na gyara zip ɗin jakarta ta ce, me ya same shi, sabon ko? Shi fa, wai wani yaro ne a ajin sai yake siyar musu da ƙwaya. Maryam ta ɗaga kai ta kalli mama ta ce, ƙwaya dai? A JS1 ɗin? Shi yaron a ina yake samu? Yaron ya gudu kamar an ce, a yadda Hajiya ke faɗa, yaron a jakarsa a garo da Iblis ya ƙuƙƙulla ta a farar leda ɗauri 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 ɗauri. 500 500. Maryam ta gyara zama tana son jin ainihin labarin. NJS1 ina so ina samun ƙwaya. Ƙwayan maho da Iblis a ƙulli 1000? Ya za a yi yara su samu 500 su siya? Ai wannan sai yara su koyi sata. Mama ta sani sari Maryam ba za ta yi shiru ba. Ita ma tana son a wayar da kan al'umma, musamman ma iyaye da malamai, da su saka ido akan yara da tarbiyyarsu da abin da suke yi a makarantu, da kuma me suke yi da kuɗi da yawa.
Maryam ta jijjiga kafar mama kafin ta ce, "Mama, wannan fa babban abu ne, me yasa ka bari yaron ya gudu?" Kafin su farga ne ya tsere. Shi Sauba ɗin ya sha ta mai yawa, sai ya fita daga cikin hayyacinsa, yana ta wasu abubuwa. Sai fa yaron ya tsere, ya bar jikinsa amma. Maryam ta tsuke baki, ita abin da take tunani ma daban ne. Shi yaron a ina ya samu? Sannan iya makarantar Sauban ne ko da wasu makarantun? Ina zai samu hodar Iblis? Kenan babban raket ne domin a koya wa yara shan ƙwaya saboda kar a samu nagartattun matasa a nan gaba, sai ɓata gari, ta yadda za su addabi al'umma gaba ɗaya. Ta kama hannun maman ta ce, "Mama, ba za a bar wannan lamari a haka ba, zan je gidan Sauban ɗin, ya kamata kam." Maryam bata samu ta shiga gidan Sauban ba, ta wuce aiki saboda ta makara. Ta bari akan idan ta dawo sai ta shiga ta ji bahasi. Wataƙila kafin nan ya dawo cikin nutsuwarsa sosai yadda ya kamata. Shenas ta samu a cikin ofis ɗinta a zaune. "Ma," Maryam ta faɗa. Shenas ta ɗago kanta, ta yi mata kallo ɗaya sai kuma ta ɗauke kai ta ce, "Shigo." Maryam ta shiga ciki suka gaisa ta zauna. Shenas ta ware hannayenta biyu ta ce, "Ya akai?" "Wani labari na samu nake so a yi covering ɗinsa daga nan Global Times. Labarin na da matuƙar amfani sosai, idan aka haska kuma zai amfani matasa, musamman ma yara ƙananu 'yan sakandare da ake son ɗaura musu wata masifa." Shenas ta ɗan zare idanuwanta waje, ƙwaƙwalwarta na hakaito mata yau kuma wacce kalar bankaɗa Maryam ta samu. Har roƙon Allah ta ji tana yi, Allah ya sa lamarin na yau bai shafe su ba. "Ma," Maryam ta faɗa tana buga tebur ganin Shenas ta tafi wata duniya. "Ina sauraron ki, akan me?" Ƙwayoyi ake safararsu a cikin makarantu ta hannun ɗalibai. Dam, gaban Shenas ya buga. A hankali ta ce, "Ta faru ta ƙare, taka kuma ta ƙare, Bashir Rocha." Maryam ta ce, "Me kika ce ma?" "Ba komai, za yi covering amma ba ke ba, wannan ba fannin ki ba ne." Fanni kuma? Ta koma kan kwamfutar ta ta ci gaba da aiki. Ba ta son Maryam ta ga fuska ta tambaye ta wani abu. Amma Maryam fa Maryam ce, ba na biyunta a naci da taurin kai. Musamman ma akan aikin da ta saka a gaba. Ko a yi yadda take so, ko ta karya doka, ko kuma ta yi yadda take so ɗin ba tare da ta damu da sakamakon ta ba. Miƙewa ta tsaye kawai ta fice. Tana aiki a kwamfuta ne wajejen azahar ta sami kira. Ko da ta duba lambar, sai ta ga wata ƙanwarta ce Ni'ima. Bata wani ji aji ba ta ɗaga kiran. "Salamu alaikum, manyan ƙasa, yau an tuno mu kuma?" "Hajiya Maryam, ai ku ne manyan kai, ya gida ya aiki? Na ga abin arziki a social media. Allah ya sanya alkhairi, kin babban kamo." Murmushi Maryam ta yi kawai kafin ta ce, "Na tabbatar ba wannan ne yasa kika kira ni ba, wanda ba yau kika ga abin arzikin ba. Ya aka yi?" Akwai wani abu da yake faruwa a 'yan tsukunan Maryam. Wata babbar masifa ce ke kunno kai a makarantu. Maryam ta gyara zamanta ta kuma riƙe waya cike da son jin ainihin labarin. "Ina jin ki Ni'ima. Gaya min ko zan iya taimaka miki." "Za ki iya ta hanyar fitar da labarin duniya ta gani, ta kuma ji, wataƙila azzaluman su dakata ko kuma su bayyana kansu." "Me ke faruwa wai?" "Maryam, zan so ki zo makarantar mu ki gani da idanuwanki. Hausawa na cewa gani ya kori ji. Aikin ne jarida, ki bayyana gaskiya ga al'umma. Ki zo ki shiga wannan tafiyar domin a samu sauƙin wannan masifar. Idan ba a yi wa tufkar hanci ba, lallai za a samu nasara kan yara da matasa a harkar shan ƙwaya." Zuciyar Maryam ta tsinke a hankali ta ce, "Ni'ima, kuma abin ya zo makarantar ku?" Ni'ima ta ce, "Kin sani kenan?" "Ban sani ba, amma ɗazu mama ke min zancen ɗan maƙotanmu ya zama victim. Yanzu haka nake gaya wa Shenas domin ta sa a yi covering ɗin labarin daga makarantar yaran, ashe ma wannan nan tafi. Gani nan zuwa, turo min adireshin. Yanzu kuwa." Ni'ima ta faɗa suka ajiye waya. Wannan ba ƙaramin abu ne ashe. Ta tashi kai tsaye ba tare da ta yi wa kowa magana ba, ta yi tafiyarta. Maryam na isa, suka tare ta tun daga bakin gate. Ni'ima ta yi mata iso cikin makaranta suka gaisa da principal ɗin. Maryam ta ce, "Yallaɓai, barka da rana. Me yake faruwa?" "Maryam, lamarin ne sai du'a'i, akwai tashin hankali. Yara ne idan suka shigo makaranta suna ƙarƙashin kulawarmu ne da sa idon malamai har sai an tashi mu tura su gaban iyayensu. Ba mu san yadda aka yi wannan abu ya zama ruwan dare ba a cikin makarantarmu. Hakan na da nasaba ne da saɓanin ɗalibai da aka ɗauka a SS class da JS da aka kawo su wannan sabon zangon karatun." Maryam ta gyara tsayuwarta ta ce, "Ina son sanin abin da ya faru." Ta faɗa tana kunna rikoda ɗinta. Principal ɗin ya nuna wani malami ya ce, "Imran, bismillah, kai ne shaida, gaya mata." Wanda aka kira da Imran ɗin ya matso kusa sosai ya fara bayani. "Kamar kowace rana, a wannan rana ta Alhamis, ina da period kafin a tashi. Na shiga na samu ɗalibai suna ta hira da wasanni a tsakaninsu. Wasu ciye-ciye ma suke yi da 'yan dambe.
Ina shiga ajin ya tsit ya koma yadda ya kamata ya kasance idan malami ya shiga ciki. Bayan mun gaisa da su ne, na juya na soma rubutu akan allo. So kai wata yarinya da ake kira da Chisom ta ƙwalla ƙara, irin ƙarar nan ta firgici. Duk muka juya ganin a baya take zaune da wani yaro Abdulmalik. "Chisom, what is wrong with you?" Na tambaye ta, sai kawai ta ce, "Sir, Abdulmalik." Da farko na ɗauka shirmansa ne na yara. Sai na daka mata tsawa na ce ta koma ta zauna. Sai ta gardama jikinta na rawa. Ta fita daga cikin seat ɗinsu tana rufe hannaye. Gani haka yasa na isa wurin da sauri na ɗago Abdulmalik da yake kwance a kan teburin nasa. Sai na ga bakinsa da hancinsa na fitar da kumfa. Jikinsa na karkarwa. Idanuwansa sun kakkafe suna rawa. Ɗalibai suka yi gefe da sauri suna kuka. Haka na ɗauko shi na fitar da shi a hannuna ina kiran sunansa kar ya rufe ido. Tuni yara suka soma fitowa daga cikin ajujuwansu, ni kuma na sa shi a cikin mota. Kafin na ƙarasa saka shi a cikin mota, sai ga kururuwar ɗalibai suna, "Aliyu ne, Aliyu ne, zai gudu, zai gudu, shi ne ba shi wani abu, shi ne." Shi kuwa Aliyu ya saka tsere kamar wanda gobara take bin sa. Kafin ya kai gate aka kama shi aka tsare shi a cikin ofis ɗin principal. Yanzu haka Abdulmalik yana asibiti ya yi overdose don koken bai san inda kansa yake ba. Maryam ta kaɗu sosai, ta kashe rikoda ta ce, "Ina yaron yake? Shekarunsa sun kai nawa?" Ba ma ɗan ajinsu ba ne ba, ɗan SS1 ne, ashe ya saba zuwa musu idan an yi break. Ina son na gan shi. Maryam ta faɗa, ta riƙa shi. Wannan shine ana wata ga wata. Ofis ɗin principal suka shiga, tana shiga ta ci karo da yaron da aka kira da Aliyu. Shekarun yaron ba za su gaza 17 ba ko 6, amma yana da tsayin ƙafa. Kallo ɗaya ta yi masa ta gane akwai tsoro, fargaba da kuma tashin hankali a tare da shi. Saboda suna buɗe ƙofa suna shiga, sai da ya zabura ya ɗan matsa ɓari guda. Maryam ta kalli principal ta kuma kalli Malam Imran ta ce, "Ku yi haƙuri ku ba mu wuri. Idan muka yawa ba zai sake ya faɗi komai ba." Juyawa suke suka koma waje, ta ja kujera ta zauna tana kallon shi. Shi kuma yana kallon ƙasa yana wasa da yatsun hannunsa. "Aliyu," ta kira sunansa a hankali. Ɗaga kansa ya ce, "Na'am." A hankali sai da ta yi da gaske ma ta san me ya faɗa. "Me yasa ka bashi guba?" Da sauri ɗaga kansa ya kalle ta ya ce, "A'a, ba guba na bashi ba." "To me ka bashi?" Sai ya shiru kuma kallon ƙasa. Cike da dabara ta ce masa, "Kar ka bashi abin da ya sa an kai shi asibiti, ko ya rai ko ya mutu ko?" "A'a," ya faɗa da sauri. "To gaya mun, ya haka kake ba su ƙwaya? Kai ma kana sha? Kuma ko nawa ne a cikin makarantar nan da ma wasu makarantun? Idan ka gaya min zan sa a yafe maka." A tsorace ya ce, "Za su kashe ni idan na faɗa, ni maraya ne." "Dan kana maraya ne sai aka ce maka za ka iya cutar da wasu?" Da sauri ya girgiza mata kai yana jin wani irin zafi a ransa. "To gaya min me ya faru?" "Wani ne yake ba mu yake cewa mu siyar mu kai masa kuɗin, sai a ba mu kuɗin abincin da za mu ci da wurin kwana." "Wa ya kawo ku makaranta?" "Shi ne sai aka saka mu a makaranta domin muna saida wa ɗalibai." Maryam ta cika da mamaki. A maimakon ya saka su domin su sami ilimi, sai ya gara ya amfani da su ya sayar da ƙwaya yara su cutu. "A ina yake? Kuma waye shi?" "Ba mu sani ba, kawai da mun san Oga Inu." "Oga Inu? A ina yake shi?" "In an tashi ne ake ɗaukar mu a wata mota baƙar jeep. Mu takwas ne duka a makarantun private, wasu a manyan aji SS, wasu kuma a ƙananan ajujuwa JS." Maryam ta gyara zama da kuma wayarta da take ɗaukan bidiyo ta ce, "Sai kuma ina? Ban gane ba." Ta riƙa shi. Lallai wannan shine ana wata ga wata. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda wannan turka-turka za ta ci gaba da kayawa. Lallai wannan littafi ya amsa sunan shi na Rufaffen Duma, wanda babu wanda zai iya gane meye a cikinsa har sai marubuciyar ta bankaɗa da kanta. Ku tara da ni kafin nan nake cewa assalamu alaikum.